Aliyya cewa akwai ba Yahudan da ya musulunta a hannun Ibn Taymiyyah tun Ibn Taymiyyah na ɗan yaro ƙarami. Idan Ibn Taymiyyah ya zo fita zuwa makaranta da babban allansa a hannu, sai wannan ba Yahudan ya tare shi, sai ya masa tambayoyi, ya masa tambayoyi, sai Ibn Taymiyyah ansa. Gobe ma in ya zo wasu ya tara wasu tambayoyi, sai masa tambayoyi, sai Ibn Taymiyyah ansa ya tafiyarsa. Lokacin yana yaro bai ma san amfanin, kamar gwada shi kawai yake yi. A ƙarshe wannan bai hudan ta hanyar waɗannan tambayoyin da ya riƙa ma wannan mata, wannan yaro ma za a ce ta haka ya musulunta. Akwai wani malami da ya zo daga Halab, kamar yadda yake cikin littafin Al'uqudud Durriya na Ibn Abdul Hadi. Wani malami da yake jin labarin Ibn Taymiyyah yana yaro ya taho daga Halab domin ya jarraba shi. Ya zo ya samu wani tela yake cewa shi baƙo ne daga Halab, Halab cikin ƙasar Syria. Ya taho yake cewa shi baƙo ne ya zo daga Halab ya shigo Dimashq, babban birnin ƙasar Syria. Yana so ya gamu da wani yaro da ya ji ana maganarsa, ana ce da shi Ahmad ibn Abdul Halim, Ahmad ibn Taymiyyah. Shi yana so ya gan shi, yana so ya jarraba shi. Wannan tela ya gaya masa cewa to yanzu bai wuce ba, yannan yake wucewa ya tafi makaranta tare da yara. Saboda ka jira har lokacin fitowarsa. Lokacin da ya zo zai wuce ya ce to gashi can wancan mai babban allon, allansa ya fi na kowane yaro, saboda shi ya ce wancan da ka gan shi da babban allon can shine Ibn Taymiyyah. Ya kirawo shi ya ce kawo allonka, ya kawo allonsa, ce zan rubuta maka hadisai a ciki. Ya rubuta, ya rubuta, ya rubuta, ya rubuta, ya bashi, ya ce karanta, ya karanta, ya ƙwace Allah, ya ce sake maimaita maka abin da rubuta maka. Dan take maimaita masa duka a jere yadda suke. Ya ce eh lalle wannan yaron da gaske ne.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa, yau na haɗu da abun mamaki. Mun haɗu da abun mamaki yan uwa. Mu mun ce a zo a yi maulidin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. An ce da mu yan bid'a, an ce da mu batattu, an ce da mu mushrikai. Sai kuma gashi mun ga bidiyon shugaban nasu ma ya bayyana. Gashi suna maulidin Ibn Taymiyyah. Maulidin Ibn Taymiyyah fa, ba maulidin sayyidina Rasulullahi ba, ba maulidin sayyidina Abubakar ba, ba maulidin sayyidina Umar ba, ba maulidin sayyidina Usmanu ba, ba maulidin sayyidina Ali ba, ko na Fadima ba, ko Alhassan ko Alhussein ba. Ibn Taymiyyah ne wai suka haɗa jama'a suna maulidinsa, ana gaya ma al'umma tarihinsa. Mu kuma mun ce a zo a faɗi na annabi, sun ce da mu mushrikai ɓatattu. ‘Yan uwa, anya wannan maganan babu abin dubawa a ciki? Ko da yake ni abin da tunanina ya bani da hankalina shine me shi maulidin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Mu idan muka tashi zaka ga mun yi sababbin ɗinkuna, an yi abinci kala-kala, an yi abubuwa dai na kashe kuɗi. Su kuma wa'annan mutanen duk abin da ba za su sa ₦5 ya zama 20 ba, ba za su yi ba. Ashe kenan yan uwa, ko anan ko ba mu ce komai ba, wallahi an gane su wane ne akan daidai. A ce ku ƙi maulidin sayyidina Rasulullahi, ku zo kuna maulidin wani wai shi Ibn Taymiya. Ka Allah ya tsare mana imanin mu. Allah har abada ba za mu yi irin wannan ƙazamin maulidin ba. Mu zo mu tara al'umma mu kasa gaya masu annabi, amma muna da lokacin tara su mu gaya masu wani malami, wani malami fa. Allah ya tsare mana imanin mu. Wassalamu alaikum.